Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin a cikin channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci inda muka kawo muku wato wannan sabon a kamfani namu da muka buɗe, ko in ce website na sayar da data. So wannan website, ko in ce kamfani namu a mai suna AIK Data Enterprise. So wannan kamfani yana da matuƙar sauƙi, na ga ya dace na nuna muku don kowa ya samu ya je ya rijista kuma ya fara transaction a ciki. Don haka zan aje muku wato link a cikin ƙasan description na wato wannan bidiyon, inda idan ka taɓa wato ƙasan description na wato wannan bidiyon, kai tsaye zaka ga link inda zaka je kai rijista. So dan uwa, bayan ka je ka yi rijista, zaka iya sauke application din akan wayarka saboda ka dinga wato transaction da shi. So kuma datan da yake ake saidawa a ciki yana da matuƙar quality, yana da ƙarfi sosai sosai. Na ga ya dace na nuna muku. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So dan uwa, misali ka taɓa ƙasan description kamar yadda naka faɗa, zaka ga wato link a nan inda aka rubuta, zaka ga mun rubuta ga link a nan. So kana taɓa link ɗin, kai tsaye zai kawo ka wato site ne kamar yadda kake gani. Bayan ka zo ya kawo ka nan gurin, a nan gashi nan kamar yadda kake gani, ana buƙatar ka saka wato first name da kuma last name. So yanzu mu kaddara ka rubuta wato sunanka kamar yadda kake gani, first name, sai last name kamar yadda kake gani. So kana zuwa kai tsaye a nan gurin zaka zaɓi wato Gmail ɗin da zaka yi amfani da shi a nan gurin kamar yadda kake gani. So a bayan ka zo ka taɓi wato Gmail kamar yadda kake gani, ka zo ka saka Gmail naka a nan, sai ka zo ka zaɓi wato number waya kamar yadda aka saba. So mu kaddara ka saka number wayanka kamar yadda kake gani. Bayan ka zo ka sa number wayar ka, sai ka zo ka dan wato yi wato calculation na wannan 1 plus 5 zai kama 6 kenan. So don haka sai ka rubuta amsa a nan gurin kamar yadda kake gani. So sai mu karasa saka wato number waya. Bayan ka saka, sai ka zo ka sa password. Kana saka password, sai ka danna alamar create account. So kana taɓa alamar create account, kai tsaye zai nuna maka alamar ka je kai login. So don haka sai mu saka wato number wayar mu kamar yadda kake gani. So bayan ka saka number waya kamar yadda kake gani, ka zo misali 1 plus 5 is equal to 6. So ka sa number wato 6 kamar yadda kake gani a nan, sai ka zo ka saka password. So dan uwa, kamar yadda kake gani, ka saka password kamar yadda kake gani, sai ka danna alamar create account. Kana taɓa alamar create account, kai tsaye zai dan yi wato loading kamar yadda kake gani, gashi nan. So da ya kammala loading, kai tsaye zai nuna maka alamar successful, kai register da wannan site namu. So wannan a website ne namu da muka kirkira, don haka na ga ya dace na kawo muku kowa ya amfana a ciki. So duk transaction in kai kana da percentage, sannan ka gayyaci abokananka, kana da wani kamasho a ciki. So don haka a ku samu ku yi wato inviting na abokanai don ku dinga samun wato percentage a ciki. So duk kowane 1 gig in ka siyar, zaka samu wato 5 naira a ciki. So kaga wannan ya dace a ce ka yi register da su kuma ka wato samu wato alheri a ciki. Don haka za mu zo mu login kamar yadda kuke gani. Bayan ka zo ka yi login kamar yadda kake gani, zaka taɓa alamar a login. So sai mu saka wato Gmail namu wanda muka register da shi kamar yadda kake gani. So bayan ka saka Gmail kamar yadda kake gani, zaka taɓa alamar login. Kana taɓa alamar login, kai tsaye zai nuna maka a inda zaka saka pin. Bayan ka saka pin kamar yadda kake gani, zai nuna maka alamar proceed, sai kai proceed. So kai tsaye zai wuce da kai cikin site din. So don haka sai mu dan jira mu gani. So haka kamar yadda kake gani, za mu dan yi waiting sai ya wato buɗe mana. So kamar yadda kake gani, yana nuna maka nan gurin zaka set transaction pin guda huɗu, sai ka yi confirming kamar mai tashi, sai ka danna alamar set pin. So kana taɓa alamar set pin, kai tsaye zai nuna maka cikin wallet kamar yadda kake gani, wallet ne naka. So bayan ya kammala, za mu dan jira ya kammala searching ɗin nan kai tsaye. So muna dan fuskantar matsalar network ne yanzu haka, don haka kai tsaye zaka ga ya wuce da kai cikin site din. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya wuce kai tsaye zuwa site din, ya kawo maka kamar yadda kake gani. So anan idan kana buƙatar ka siya data ko kati ko kuma buy cable TV kamar yadda kake gani, sannan da su wato education kamar yadda kake gani, pin na wato jarabawa ko WAEC ko NECO da sauransu. So ga wato abin nan electricity bill kamar yadda kake gani, duk zaka iya shiga. So sannan a tsarin wannan site din akwai wato buy mega data, sannan akwai paper data, sannan kuma zaka iya siyan wato share data. So duk gashi nan ga tsare-tsaren nasa nan, duk wanda ka zo ka duba zaka gani. So a duk lokacin da ya kasance ka shiga site na sai da data, idan da har ka ga wato kowane 1 gig ana sai da shi 218, so kasancewar in dai ka ga wannan mai 218, zaka ga wani datan baya karko, ba shi da quality sosai. So idan ka ga kuwa akwai datan da ya kasance ana sai da shi 225 ko 227, so wannan datan ya fi quality. Don haka sai ka tsaya ka natsu ka duba.
So mu wannan zaka ga idan ka zo ka taɓa alamar buy data kamar yadda kake gani, zaka zo kai choosing service. So kana zuwa ka taɓa alamar choosing service kamar yadda kake gani, zaka shiga. Misali MTN ne, zaka taɓa alamar MTN, gashi nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zaka ga wato available plan kamar yadda kake gani yana loading. Bayan ya kammala loading, sai ya nuna maka inda zaka je ka wato selecting na plan. So wani irin gig zaka siya, idan 1 gig ne ko kuma 2 gig, duk ga nan zaka ga tsare-tsaren su. So kaga a tsarin data, duk wanda ya zo ya ce maka tura min data, kaga zaka amshi ₦300 ne a hannun shi. So wannan application ko wannan website yana da amfani, don haka ya kamata ku yi wato register, ku wato fara transaction a ciki. So kamar yadda kake gani, idan ka zo ka shiga wato kindly choose, zaka shiga wato a 1 gig kamar yadda kake gani. Misali ka zaɓi 1 gig kana son ka tura, a nan zaka sa wato number wayan shi wanda kake so ka tura ma. Bayan ka kammala, zaka zo ka saka pin na transaction, sai ka tura mishi. Kai tsaye zai tafi ba tare da ɓata wani lokaci ba. So sannan idan kuma abu na gaba kana buƙatan ka wato saka kuɗi a cikin wallet naka, kai tsaye zaka shiga alamar fund wallet. So kana taɓa alamar fund wallet, gashi na an baka automatic account da zaka dinga transaction a ciki, zaka dinga saka kuɗi. So kamar yadda kake gani, gashi nan, wato wannan account number ne. So zaka ga sunan bankin Kuda Bank, zaka ga kuma sunan ka ne akai. So insha Allah kana yin transaction nan take, kana sa kuɗi za su shigo cikin wallet naka. So abu na gaba da ya kamata a ce ka sani, idan kana buƙatar ka samu wani percentage sosai sosai, ka gayyaci abokananka. Idan kana son ka gayyaci abokananka, zaka ɗauko link naka kamar yadda kake gani, zaka zo ka taɓa wannan layukan guda uku, sai ka zo ka taɓa alamar refer people and earn. So na ukun kenan, kana taɓa shi kai tsaye zai nuna maka wato link naka da zaka ɗauka ka je ka dinga gayyatan abokananka. So yanzu ga link naka nan, sun baka link kamar yadda kake gani, zaka yi wato a copy na link ɗinka. Misali ka zo ka taɓa link, gashi nan kamar yadda kake gani na ƙasan. So kana copy, zaka je ka tura ma abokananka. Duk wanda ka gayyata kuma inda har ya fara transaction a ciki, kana da percentage. Duk gig ɗin da ya siyar zaka samu kuɗi, so zaka samu percentage sosai. So wannan site ne mai matuƙar amfani da na ga ya dace na kawo muku. So wannan hanya ce mafi sauƙi da zaka wato idan kuma kana buƙatan ka sauke application kamar yadda kake gani, so zaka danna alamar install app kamar yadda kake gani. Kana taɓa alamar install app, sai nuna maka haka kamar yadda kake gani, zaka taɓa alamar download. So da ka taɓa alamar download, kai tsaye zaka ga wato ka sauke application ɗin. So kasancewar yanzu ba mu riga mun ɗaura application ɗin a Play Store ba, insha Allah yanzu haka muna ƙoƙarin mu ɗaura shi a Play Store. So da zarar mun kammala, za mu muku bidiyo na musamman da za ku ɗauko application ɗin kai tsaye a Play Store. Wanda ba su ɗauko shi a site ɗin ba, za su iya zuwa Play Store su ɗauko shi. Zuwa lokacin da ya ready a Play Store, insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi downloading nashi cikin sauƙi. So idan ka zo ka ɗauka kai downloading na application ɗin kai tsaye ka, zaka ga gashi nan kamar yadda kake gani, wannan shine application ɗin. So zaka shiga kai login ka dinga transaction. So yanzu za mu iya nuna muku cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. So tsare-tsaren nashi yana da matuƙar amfani, yana da kyau. So don haka kamar yadda kake gani, ga cikin site ɗin kamar yadda kake gani na application ɗin. So ƴan uwa, mun gode da kallon bidiyon nan. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka na ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai da mu haɗa ku a wani bidiyo na gaba. Mun gode.